Imani da ranar lahira, yin imani da duk abin da zai kasance bayan mutuwa. Saboda haka malamai suka ce akwai abin da ake ce masa almuqaddimatu na ita kanta imani da ranar lahira ɗin. Ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko shine zuwan mala'ika lokacin da za su halattu wajen karɓar rai, tunda shine na farko. Ba wuce ba cewa duk abin da kaga wala kiriyawa mutum a kabari ba mutuwa ce ta jami'a. Eh, haka ba wuce ya ce. Ina la kana nan gurin ana zaune ana tafsiri da yamman nan ba shara ba, yanzu haka kawai kana nan sai mala'ika ya zo ya fara man rabbuka, man nabiyu ko ma dinuka. Ai dole ya jira sai ya mutu, ka mutu tukunna, an sa ka kabari, sannan ya zo ya ma tambaya ko. Ke yasa ba wuce kawai da ya kalli wannan ya ce to wallahi duk abin da kaga wala kiriyawa mutum a kabari to mutuwa ce ta jami'a. Inda bai mutu ba to da wala kiri ba zai zo ya tambaye shi ba. To daga cikin abin da imani da ranar lahira ikunsa akwai muqaddimatu nashi, shine yadda mala'iku za su zo da sanda za su halatto su zo su ɗauki ran ɗan adam. Yanzu yau sama da shekara 1000 Allah ya ƙalubalanci duniya, har yanzu maganar da nake akan kujeran nan, billahi allazi babu ɗan adam ɗin da ya iya amsa wannan ƙalubalen. Allah ya ce falawla dan mai idza balagatil hulqu, lokacin da alamar mutuwa ta zo wa mutum kiran kirame, kana jinyar ɗan uwanka, wanka, ƙaninka, matarka, babanka, mamanka, akwai yanayin da ana kaiwa ka kalli mutum kai da kanka ka tabbatar da cewa na wallahi ba zai tashi ba. Allah ya ce wa antum hina idin tanzurun, alhalin lokacin fa kuna kallo fa, kana kallo ba abin da zaka iya. Yasa wani mai magana ke cewa inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a maqdurin ata. Likita da ƙwarewarsa a likitanci, in Allah ya turo mala'ikun mutuwa ya ce su ɗauki mutum, ba za su iya tunkuɗewa ba, su ce a'a. Sai ya ce malik tabibu ya mutu bidda'i alladhi qad kana yuguri ghayrahu fi ma mada. Shi ma likitan me yasa yake mutuwa duk da maganin da yake ruɗar wasu da shi cewa yana da shi? Sai ya ce matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa wa ba'ahu wa man ishtara. Al mudawa da mai maganin da wanda ake wa maganin da wanda za a tura ya siyo maganin da mai sai da maganin, kowa sai ta zo kan shi wallahi. Allah ya ce wa nahanu mun fi wa nahanu aqrabu nahnu me aqrabu ilayhi minkum, mun fi ku kusa da shi. Ta wata hanya? Ta hanyar mala'ikun da aka turo su zo su ɗauki ran shi. Amma Allah ya ce walakin la tubsirun, ba kwa gani ne. Amma shi wanda aka zo ɗaukar ran shi ya danganta yanzu, in mutumin kirki ne a turo masa wannan shiɗati na shiɗa, in kuma kai matsiyaci ne sai a turo maka wannan zi'ati garka. Allah shi yasa ya riga ya faɗa maka cewa yana nan madakata. Yawa kai abin arziki tun daga ranar ɗaukar rai a turo wannan shiɗati na shiɗa, kai na tsiya i turo maka wannan zi'ati garka. Za su zo iya ganinka, za su zo bidul wuju, masu fararen fuska. Haka mala'ikan mutuwa da Allah shi yasa ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mun fi ku kusa da shi wanda za a ɗauka ta hanyar mala'ikun da muka turo su ɗauki ran shi, amma ku ba ku gani ne, amma wallahi shi yana gani. Allah ya ce dan me in kuna ganin kamar idan an mutu ba za a tashi a yi sakamako ba, sai ya ce me?
ترجعونها إن كنتم صادقين.
To tarji'unaha, lokacin da mala'ikun suka halatto za su zare ran. Allah ya ce sanda za su zare ta, to ku dawo da ita ku hana ta fita in kun isa. Yau sama da shekara 1000 Allah ya kalubalanci duniya sanda za a ɗauki ran duk wani wanda kake da alaƙa da shi. Allah ya ce in ka isa ka hana a ɗauki ran, dawo da ita sanda mala'iku za su zare ta. Akwai wanda ya isa? Babu. To dole ka yadda wannan ita ce muƙaddima ta farko. Abu na biyu shine yin tambaya a cikin kabari ko kuma jarrabawa a cikin kabari, da abin da ya zo a cikin sifarsa da natijarsa wanda zai jirantu a kansa, wanda zai fuskanci mamaci. Shi yasa ko ga manzo Allah ya ce da zaran mutum ya mutu aka binne shi, wanda suka binne shi suka juya ba, sai manzo Allah ya ce wa innahu la yasma'u qara'an alihim, wallahi ɗaya kunnen sa na sama yana jin ƙarar takalman su sun juya za su dawo gida, ɗaya kuma na ƙasa yana jin ga mala'iku nan za su zo su yi masa tambaya. Shi yasa ai kuka gan an rufe mutum sai manzo Allah ya ce is'alu lahu tasbita, ku roƙan masa Allah tambaya tabbata, domin yanzu nan za a tambaye shi. Al'ana yus'al. To ka yadda akwai wannan yana ciki. Sana abu na uku.
Shine halul mayyit fil qabr, halin mamaci a cikin kabari, da tsawon zaman da zai, da alaƙar ruhinsa da jikinsa, da abin da ya zo na nassoshi na ni'ima ko kuma akasin haka shine azaba. Dan za a yi linkin ɗin kabarin daga nan in ma aljanna ko wuta. Sana aikin da kai a nan duniya za a sawwara shi. In kaya mai kyau ya dinga zuwa maka a matsayin mutum kyakkyawa, ya zauna ya ɗebe maka kiwa a fira. In kayi na banza haka zai zo maka a sura mara kyau, kuma wallahi sai ya zo. Shi yasa fa kaga Allah ya dunkule kawai ya ce man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikin ƙwarai a faɗa mai kansa yawa. Sana abu na huɗu akwai asharatu sa'a, alamomin tashin alkiyama ƙanana da kuma manya. Ko yanzu mun ce wannan gudun dare da rana da ake alama ne daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Cin amana da yawa alama ne daga cikin ka gani. Sana abu na biyar shine alba'asu, ta yadda mutane, shine ta yadda mutane lokacin da aka yi busa ta biyu, a mayar da rayuka cikin gangar jiki, sannan mutane su tashi daga cikin kabari don aje a tsaya gaban Allah. Shine kiyama din, tsayuwan an kira ta da kiyama ne, yawmal kiyama, saboda wallahi za a ci tsayuwa sai yadda hali ya malam. Yawwa, ba riga ba wando, to wannan ranar tana nan zuwa, ba nasaba ba dangi ba alfarma. Abinda ba shi ke cewa kawai gaskiya da gaskiya ranar malam ya sai malam, kuma wallahi sai ta zo. Sannan abu na shida shine alhashru, shine jam'un nasi, bayan an tayar da mutane sannan a zo a tara su a filin alkiyama a waje ɗaya. Sannan wasifatuhu wa haluhu, wasifatuhu wa halun nasu fihi, da sifarsa da halin da mutane za su zama a ciki, duk yana da alaƙa da wannan tara su. Sannan abu na takwas akwai kuma alhisabu, hisabi kuma zai biyo ba. Duk wannan ya ƙunshi fa imani da rana ta ƙarshe, saboda an ce mai rana ta ƙarshe ne duk wata harka da ɗan adam yake da taron ta zo, wala ya ta riga ta yi tsaya cak, sai dai kuma ya saurari sai yadda aka yi da shi. Shi yasa ai kake karantawa ake ce maka maliki yawmiddin. A to da duniyar da ta da lahirar duk mallaka waye? To nan an dan baka dama ka dan harraka kai wani abu, shi yasa aka kaga an kau da kai tare da ka san mallakarsa ce, amma wallahi can ko magana baka isa kai ba sai an ce kai magana. Magana wannan da kake gani ba wai kai kamo, a'a, magana ma baka isa kai ba wallahi sai an ce kai magana sannan zaka iya. To wannan shine. To shi kuma hisabi shine gitto da mutane gaban Allah da tabbatar da masu imani aikin da suka yi, sannan da munakasha, tattaunawa. Duk kuma wanda ya tsaya gaban Allah, ran da ya tsaya aka tsayar da kai ana cewa kayi kaza, me yasa kai kaza, to ka shiga uku sai yanda hali. Sannan abu na takwas akwai alkutub, littattafai da fallayen takaddu na aiki da yadda kowa zai karɓa nashi. Wasu za a ba su a hannun dama, wasu a hannun hagu, ya danganci mai kakan fata a nan ne. Ai yasa gamba mawaƙi ya ce kwatte lahira ya ƙuna, ya ce da kanka rani ya te. Yawa, duk wanda kaga ya je lahira ya ƙuna, to da kanka rani ya te. Sannan ma'auni da kuma abin da ya shafi siffar ma'aunin da natijar aikin da ma'aunin ya auna, duk akwai wannan, shine na tara. Sannan akwai alhaudu, tafki da za a gangara da sifarsa da yadda za a gangarawa da yadda wasu za su je tafkin su gangara a kore su. Annabi hango ya ce al'umma ta ce, a ce ina ai wayannan yan ƙwaya ne a addini, ai sun yi overdose. Abinda ka ce a yi na addini, in ka ce a yi 30 da wani abu, su sai su ce suna da lokaci, sai su kara sai su yi 100. Da haka sai a ce to wayannan kan, annabi ya ce to ku yi gefe da su. To wanda ya je lahira annabi ya kore shi, to ai kaga ko inda zai samu gurin shiga ya shiga uku ai ko. Yasa muke cewa ai hankali da shan ƙwaya ma yayi overdose, ko a zamanance likitoci sun tabbatar da hadari, ballanta na addini. Annabi ya ce abu uku uku, wani ya zo ya 100 saboda kai dan ƙwaya ne addini. Mun san akwai yan ƙwaya addini fa ko? Yawa, to shan ƙwaya ma ya wuce ka'idar da likita ya bayar matsala ne a gangar jiki, ballanta na ƙwaya. Amin. Yawa, sannan abu na 11 akwai as-siratu wa sifatuhu, sirati da sifar sirati, duk wannan yana da alaka da alkiyama. Da yanzu an tsallaka. Yawa.
To gwargwadon da halin mutane, yadda ka zama ɗan gaba-gaba a nan duniya wajen aikin alheri, yadda za ka zama ɗan gaba-gaba a can wajen tsallakewa. Yadda ka zama ɗan baya-baya a nan, to haka za ka taho baya-baya a can. To ya rage naka yanzu. In an ce abu aikin alheri ne, sai ka shiga cikin wafi zalika falyatanafasul mutanafisun. Sana abu na 12 akwai ashafa, a ceto da nau'insa. Sannan daga ciki ƙarshe na 13 shine al'imanu bil jannati wan nari, yin imani cewa akwai aljanna da wuta, da abin da ya zo na siffar su da halinsu da halin wanda suke da alaƙa da su. Sannan su ne ma'alul abadi, makoma ta ƙarshe idan an tafi aljanna ko wuta. Shi yasa kuka ga wannan abun fa, wahayi da shekara 23 yana sauka, ita ce fa maganar da Allah ya wa mutanen duniya ta fuskar wahayi. Daga nan Allah bai sake cewa kowa kuma kawai ya ce wattaqu yawman, ku ji tsiran wame wani wuni, turja'una fihi, za a koma gaban Allah. Wannan wunin kuma wallahi sai ya zo. Allah ya sa abin da za mu yi na daidai ya fi yawa a cikin wannan wunin, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.